Annobar COVID-19 ta baiwa wasu shugabannin arewacin Najeriya damar cimma burinsu na kawo ƙarshen almajiranci. Tun bayan ɓullar cutar, wasu jihohi suna ta mai da almajirai jihohinsu na asali, inda wasu ke cewa ƙarshen tsarin ne ya zo. Sai dai gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, ya shaida wa Muryar Amurka cewa jihar ba ta goyon bayan tasa ƙeyar almajiran.
A wannan lokacin da annoba ya kunno kai ba shine lokacin da ya kamata a dinga kwashe a ce nan almajirai a tura su can a tura su nan ba ne. Abu ne da duka za a dukufa da addu'a. A duk inda mutum ya samu kansa a matsayin sa na ɗan Najeriya, dole ne ya yi addu'a ya ga cewa an samu sauƙin wannan bala'i da ma ba a san kanshi ba. Kowa ya da kiwon da ya karɓe shi, kuma mu jiha ne da muke zaman kanmu a matsayinmu na jiha, mun san me muke mu ga cewar ba mu lalata tsarin ba, domin tsarin karatun allo ba shi ne bara ba, kuma dole ne a ware tsakanin almajiranci da bara. Mu abin da muke yi, muna da tsari dama a ƙarƙashin tsari ilimantarwa da muka ɗauka da muka ƙaddamar da dokar ta ɓaci a ilimin matakin primary da secondary. So akwai kuma tsarinmu har ila yau na maganan inganta karatun allo, muga cewa ya za a yi gwamnati ta taimaka musu, ya za a yi su ma su mori gwamnati da na jiha da na tarayya duka, saboda ba yadda za a yi a ce a tsarin karatu da mutane za su haddace Kur'ani, kin ga kuwa ba shiririta a ciki. So abu ne da muka gada iyaye da kakanni wanda aka zo yanzu dole ne sai dai a tafi akan cikin tsarin da za a inganta shi, a haɓaka shi, a ga yadda za a fa'idantu kuma a gwama da na zamanin duka, a ga yadda zai amfani al'umma. To wannan shine abu da muke daidai ƙoƙarinmu. Umarni da na bayar a ma'aikatan ilimi, na farko shi kwamishina na lower education, umarni da muka bayar shine ya ga, domin shi da farko yana da masaniya akan yadda ya tsara irin wannan tsari ɗin a makarantar El-Kanemi na Maiduguri. So yana da wannan sani a kai, kuma akwai tsari da muke da BESDA na yadda za mu taimaka wa karatun allo a ƙarƙashin gwamnati da kuma mu ga cewa mun inganta ilimin.